Kowane ranar 27 na watan 5, Majalisar Ɗinkin Duniya sun ware wannan ranar a matsayin ranar yara na duniya, kamar yadda a ranar Juma'ar da ta gabata, wanda shine ranar 27 ga watan 5 na shekara ta 2022, al'umman duniya suka gudanar da bukunkunan wannan ranar na ranar yara na duniya. To shin yaya kuke ganin tasirin wannan ranar? Tambayar kenan da shirin Gari Ya Waye muka yi ma al'umma, ga kuma irin amsoshin da suka bamu.
Sunana Ummul Khairu Magaji. Gaskiya ranar tana da muhimmanci, la'akari da yadda kake zaka ga irin a baya da yara sun ɗauki makaranta da mahimmanci, a je makaranta a nemi sana'a. Saɓanin yanzu zaka ga wasu na bin bola, tsince-tsincen bola, gwangwanaye haka da dai sauransu, ba a damu da zuwa makaranta ba.
Sunana Ismail Ibrahim, wanda aka fi sani da Alaramma. So alhamdulillahi, wannan rana da Majalisar Ɗinkin Duniya ta ware, ranar 27 na watan 5, miladiya kenan ta Annabi Isa alaihi salatu wasalam. So an nuna ma ta yi hikima kuma an fito da shi ne tunda addini ne misali aka kwaikwaya. Mun gode ma Allah Tabaraka wa Ta'ala farko da ya azurta mu da yaran, sannan aka kirkiri wata rana ta girmama yaran. Abinda rana take nufi, mutane su fahimce ta a irin fahimtar da na mata, rana ce aka yi ta girmama yara. Menene girmama yara? Shine yaran da Allah ya baka, ga wanda Allah Tabaraka wa Ta'ala ya wasa musu, ba dole sai dan boko ba. Zaka ɗauki yaranka ka kai shi wurin wasa, ya yi wasa, ya tabbatar da ranar kamar ranar yanci ce, ranar da aka yanta shi ne aka ce wannan ranar ta ce. To yana da kyau iyaye mu rinka, idan Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ba mu dama, idan boko sun ce a je a yi Children Day, Islamiyya ba lalle ba ne a ce sun yarda, to amma ko a gida ne a nuna ma yara wannan rana mai mahimmanci ce a wurin su, da gwargwadon abin da Allah ya hore maka, gwargwadon abin da zaka nuna musu ranar su ce.
Sunana Hauwa'u Tasi'u. Eh to, alhamdulillah, gaskiya na ji daɗi. Gaskiya wannan ranar rana ce abin alfahari wanda duk wani mai yara a gida zai ji daɗinta, domin musamman ma ma'aikata da aka ware musu wannan ranar domin su ji daɗi da iyalansu. To amma sai dai halin da ake ciki musamman a Najeriya a yau.
Saboda muna so mutanenmu su ji daɗi, su murna, yi rawa, su murna, su tafi gida, su kwana lafiya. Ke son gaya ma iyayen mata su dinga yi abu mai kyau a gaban yaransu. Kar su yi abun da ba kyau, abun da suke gani su suke amfani da shi.
Wasu daga cikin ƙananan yara sun bayyana ma shirin Gari Ya Waye irin farin cikinsu game da wannan ranar na ranar yara ta duniya.
Yau ranar yara ne, ina ji daɗi, ina murna ranar yara.
To sai dai a wani ɓangaren kuma, a daidai lokacin da wayannan yara ke bayyana irin farin cikinsu, wasu ƙananan yara marayu su kuma sun nuna baƙin ciki suke yi a sakamakon rashin iyaye da suke fama da shi.
Sunana Hafsat Ibrahim. Ba wani tasiri a gare mu saboda mu ba mu da iyaye. Kawai ana yi ne mu mun koma gefe muna zaune saboda ba mu da iyaye. Ni marainiya, ba na jin daɗin shi.
Saboda?
Saboda ba ni da iyaye.
To al'umman gari ba sa kula da ku marayu?
Ba sa kula da mu.
Me yasa?
Saboda me, ko da ma ka shiga cikin gidansu kaga suna cin abinci, kana raɓan yaransu, da sun ga ka shigo za su ce yaransu su shige ɗaki su ci abincinsu. Ba sa taɓa ba mu ko da kaɗan ne mu ci. Ina so in na girma in zama malama. Ina kira ga al'umma don su kula da marayu. A ranar gobe kiyama Allah zai biya su daidai abin da suka yi wa marayu.
Sani Rabi. Ni dai ranar nan ba ta zo min a daidai ba saboda ban da mama, ban da baba. Kuma yanzu ba wanda zai taimaka mana. Muna dai neman taimako. Muna neman gurin da mu zauna mu yi karatu da gurin zama. Duk gurin da muka zauna sai an fara karatu, karatu ya zo daidai sai a ce mu tashi. An tashe mu daga gurin sai a yi ta neman gurin da za a yi karatu. Kuma yanzu muna zaune a wata makaranta ce nan firamare LEA. Yanzu a nan muke ɗan karatunmu da shi ma nan dai ana ɗan neman dai gurin da mu zauna ne mu ci gaba da karatu.
Ƙarshen wannan rahoton kenan. Abdullahi Musa Sogiji, DITV, Gari Ya Waye.